Assalamu alaikum, bismillahi rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Alhamis, 4 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah, Kamar yana cikin burji na Dalu, yana cikin manzila ta Bulda, yana muƙarana da Zuhara, yana muƙabala da Muriha. Sa'o'in Kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:20 na safe zuwa 12:18, sai ƙarfe 6:01 na magariba zuwa ƙarfe 7:04, sai kuma ƙarfe 1:20 na dare zuwa ƙarfe 2:23 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta, sai a karanta Ya Shahidu Ya Shadidu 637. A nemi taimakon Allah a cikin al'amarin da aka zalunce ka ko ake ganin cewar ba abin da za ka iya yi, ka nemi taimakon Allah zai saka maka. Amma idan aka yi maka uƙuba, ka rama da misalin abin da aka yi maka, idan kuma in ka yi haƙuri shi ya fi alhairi. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin bayi masu haƙuri a cikin duka lamura baki ɗaya. Sa'o'in Muriha da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:30 da minti 1 na safe zuwa ƙarfe 8:29, sai ƙarfe 2:12 na rana zuwa ƙarfe 3:09, sai ƙarfe 9:09 na dare zuwa ƙarfe 10:12, sai kuma ƙarfe 4:29 na dare zuwa ƙarfe 5:31. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Dafi'u 155, sai a karanta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin 155, sai kuma a karanta wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun 155, domin neman kuɓuta daga cikin ƙulle-ƙulle da sharri da abubuwa waɗanda suke marasa daɗi. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'umman manzon Allah, ya shiryi al'umman manzon Allah hanya madaidaiciya. Allah ya ba mu shugabanni na gari saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yau rana ce ta Alhamis, sirrin dai shine qul huwallahu ahad, ma'ana suratul Ikhlas, adadin 33,333, hadiyya zuwa ga iyaye waɗanda suka gabata da kuma waɗanda suke raye. Allah ya sanya ranar rasuwarsu ta zama mafi ranar farin ciki a gare su saboda alfarman ban Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin kuma Ainain Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation 0.